Wannan matsalar matsala ce wato da take bukatan a bata lokaci. Aure shine mafi girman hanya na kaucewa fadawa alfasha, amma kuma ba ya nufin a yi aure ana zaman banza, ba a da aikin yi ko ba a da yadda za a yi a rayuwa shikenan. Don yanzu ya zama al'adar mu mutanen wani sashi a cikin al'ummarmu, yawan tara mata. Har ma hadisi muka kirkira kawai, idan talauci ya yi yawa a ƙara aure. Yawan tara mata da yawan haihuwa, mutum ya ce maka manzo Allah ya ce tanakahu tanasalu, saboda kawai ai ta haihuwa. Kwata kwata wannan hadisin baya nufin haka. Shikenan baka san yaya ƴaƴanka suke rayuwa, yaya abincinsu, yaya lafiyansu, yaya iliminsu, yaya rayuwansu, kawai kai ta kawo su duniya. Kai kanka banda kawo su duniyan baka da kowace mas'uliya a cikin rayuwansu. Kamar yadda muke yawan faɗi, inda za ka tsare mutane da dama a cikin garuruwanmu ƙarfe 8 ko 9n dare, ka ce ina 'ya'yanka wane da wane, bai san inda suke ba. Zai ce ƙila suna zaure kaza ko ƙila suna wajen kallon ƙwallo waje kaza. Bai sanya suke rayuwa ba, ba ya da kowace irin mas'uliya saboda irin yadda muke rayuwa kara zube. Wannan matsalar tana buƙatar a ware mata lokaci mai tsawo sosai a tattauna ta, domin muna ganin ta kamar karama, amma tana da alaka da abubuwa da yawa da ya maida ta babba. Tana da alaka da rashin zaman lafiya da muke ciki. Wannan matsalar da ga ta kamar karama, wannan yawan aurace-aurace da hayayyafa kara zube, tana da alaka da rashin zaman lafiya da muke ciki, tana da alaka da tsananin ƙazamin mummunan talauci da al'umman mu suke ciki, tana da alaka da koma baya da abubuwa da yawa ne da muke ciki. Kuma wannan kar a ɗauka wai kaman goyon bayan Turawa, don da mutum ya fara wannan magana sai aga kaman ko yana ayyada wata nazariya saboda batan basiran wasu. In ba batan basira ba, ta yaya kana rayuwa ba ka da hanyar samun 10,000 ko 20,000 a wata za ka haifi 'ya'ya 30 ko 40? Da wani mantik, wani addini ya koyar da mutum wannan? Babu shi a gaskiya. Addini ya koyar da mutum tsari, addini ya koyar da mutum ɗaukan abin da zai iya da tsara abin da zai iya, balle a rayuwa irin ta yau. Idan an yi lokacin da misali za ka yi ta haihuwan ma wani, akwai wani babba a family wanda duk yawan 'ya'ya shi zai ta ɗaukar nauyin abincinsu da rayuwansu da sauransu. Yanzu rayuwa ta canza, komai biya ake.
To wallahi ba mu tashi samun matsala ba a arewacin Najeriya sai da muka fara samun mazaje na aihuwa amma ba iyaye ba ne su. Mazaje na aihuwa kawai don su yi jima'i. In suka haifi ɗan, ba wani tunani da suke da shi a kan shi. Hasali ma suna neman inda za su je su rabu da ɗan, su daina ganin ɗawainiyarsa, sai su nemi ina za su je su makale. Sai suka gano jikin karatun allo, sai a fake a jikin addini, a je a kai wa malami ɗa, a ce ga ɗanan ka karantar da shi. Ba abinci, ba sutura, ba magani, ba maganar wurin kwana mai kyau. Kai dai kawai ka rabu da ɗan don ka sake samun daman ƙyanƙyashe wasu 'ya'yan. Wallahi ba dan addini ake kai yara suke barace-baracen nan kaɗai ba. Da dai daga a baya can an yi makarantun allo da ake kai yara don su haddace Alƙur'ani, don su yi karatun Alƙur'ani. Ni na yi karatun allo, na san system ɗin fiye da yadda kake tsammani. To amma yanzu an dawo ana yi ne don gujewa responsibility, don gujewa ɗawainiya. Mutum kawai sai ya haifi ɗa, sai ya je ya kai shi makarantar allo. Shekara da shekaru ba zuwa visit, ba zuwa ya je ya duba yaya yaron yake ciki, yaron kuma ba zai zo ba. A da ana buɗe makarantun allo ne a lokacin saboda malamin yana so ya karantar da yara, ba ruwan shi da samun wani abu a jiki. To amma yanzu abun fa ya canja. Sannan ba mu samu matsala ba sai da muka samu mata suna haihuwa amma ba uwaye ba ne su.
Suna haihuwa ne kawai su zubar da 'ya'ya. Don haka idan ka samu uba wanda bai cika uba ba ya haihu, uwa wacce bata cika uwa ba ta haihu, aka haifi 'ya'ya biyu, uku, to ba abun mamaki ba ne su tsinka auren, saboda ba mai tunanin 'ya'yan a cikinsu. Ai yana ɗaya daga cikin dalilan yawan mutuwan aure da yake faruwa a arewacin Najeriya. Mutum ya jima'in kawai ya damu da shi, ba haihuwar ba. Bai damu da rayuwar 'ya'yan ba, baya tunani a kansu. Saboda haka da ya zo bai samu jima'in yadda yake so ba, sai ya sake ta. Da ya zo abinci ba gishiri, sai ya sake ta. Ita ma haka, kanta kawai ta sani, ba ta san 'ya'yan ba, ba ta damu da 'ya'yan ba.
To yau sai kaga mutum yana aiki, ƙila ma gadi yake yi, mai gadi wai tara mata huɗu. Da kai magana ci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Tanakahu tanasalu fa inni mukafi'u bikum al-umama yawm al-qiyamah." Annabi ne ya faɗi: ku yi aure ku haifafa, zan yi alfahari da 'ya'yan ku ran tashin alkiyama. Amma ku sani, wallahi Annabi ba zai yi alfahari da ɗan sholi ba, Annabi ba zai yi alfahari da ɗan wiwi ba na nan duniya, Annabi ba zai yi alfahari da ɓarawo ba, Annabi ba zai yi alfahari da informer ba, Annabi ba zai yi alfahari da kidnapper ba, Annabi ba zai yi alfahari da hire killer ba. Duk wani ɗan iska, fajiri, mujrimi, wallahi Annabi ba zai alfahari da shi ba. Ku ji tsoron Allah. Wani bulbul mulmul luwai luwai, amma in ka gama ta shi zaka ɗauka uwar shi ce.
Yanzu ka ɗauki misali, ka ga yaranmu ƙanana suna yawo suna barace-barace. Duk ƙasar nan muke da wannan matsalar. Daga cikin matsalar, rashin fahimtar concept na tawakkali. A to ai Ƙur'ani suka fito nema, ai shikenan, ba sai sun sana'a ba. Ya za ka yi haka? Wannan wulaƙanta 'ya'ya ne. Kana cusa musu mutuwar zuci da roƙo. Wanda ya miƙa hannu ya roƙo ba zai miƙe ƙafa ya yi tafiya da yake so ba. Haka a faɗa a karin magana. Kuma in ka kalli yadda masu ke baran, akwai mutuwar zuci. Samun naku shine namu, kaji fa. Kun san wannan kalma zagi ne? Ba suna faɗa ba? Ala baku mu samu, sai ya baka tukun ka samu, ka ce ni ma ala ba mu in baku mana. Da wanda kake so ya baka ɗin da kai duk ake baku. To haka aka koya ma yara mutuwar zuci. Samun naku shine namu, kenan in ba ku samu ba, ba za mu samu ba. Wannan ba daidai ba ne. Kuma sai ka iska wani ya ce, to ai an fito neman Ƙur'ani ne. Kuna ma Ƙur'ani zalunci a nan. Kuma mai kiran kanshi malam da suka ce ai wannan, babu nashi 'ya'yan akan titi.
Ga makaranta ya wuce makanikanci, ko mutuwa kai da su taimaki uwarsu. Amma ka bar ƙatti a gidanka shekara 25, 30, ba wadda zai iya magance matsalan 5,000 sai dai ya roƙa. Akwai hatsari. Kuma na daga cikin abin da ya jefa mu a wannan matsala na tarbiyya. Bare yau irin matsalolin yajin aikin nan, ɗanka in ya fara jami'a yau, yana fara jami'an ka je ka mai rijista a gun koyon.